Kowannen ku yanzu sai ya duba ina ya baro, a ina yake yanzu, kuma ina yake dosa. Karka taɓa ɗaukar cewa kai yanzu matashi ne, ba irin ku ne suke mutuwa ba. Ka tafi makabarta ka gani, za ka ga wani kabari ɗan ƙarami, the most tiny one. Yaro ne yau aka haifo shi kuma yau ya mutu. Balle kai da ka ɗanɗana, ka kai shekara 20. To kowa ya tsaya ya yi tunani. Mutuwa za ta iya samun ka koyaushe, kuma Allah Maɗaukakin Sarki zai maka tambaya akan duk abin da ka aikata. Sa'an nan na biyu, abubuwan da suke faruwa a Najeriya ko a duniya game da matasa, gaskiya mu masu da'awa ba haka muke son matasan musulmi su zama ba. Muna son matasan musulmi su zama academically sound, ma'ana ba wai da hayaniya aka san mu ba, ba wai an ɓata mana rai sai mu tashi mu buga kaza, mu kashe kaza, mu ƙona kaza. Abin da muke so shine mu gagara academically. A ce yau a department ɗin nan ba a son ka saboda duk department ɗin ba musulmi ba ne, amma kuma an rasa yadda za a yi da kai saboda kai kake running on the first class, jifinka ya ɗaga, an rasa yadda za a yi. So lokacin da zai zama musulmi sun kasance haka, to suna isar da kyakkyawan saƙo kenan na musulunci. Amma kun ga abin da matasa yanzu suke a wasu wurare a ƙasar nan, haƙiƙanin al'amari suna misinterpreting ɗin message ɗin, suna gurɓata saƙon, ba asalin haka saƙon yake ba. Muna da manufa a Najeriya nan. Manufar kuwa ita ce, abu ne a hannunmu sai aka zo aka yi mana dabara, aka sa ƙarfin tsiya, daga ƙarshe aka ƙwace mana, aka zo aka gurɓata mana shi. So idan muka ce ba za mu natsu ba, to babu shakka za mu saba mu tafarkin da Annabi ya rayu akai sallallahu alaihi wasallam. Ƙasar Makka ai ta Annabi Ibrahim ce, shi ya gina ta, shi ya gina Ka'aba, shi ya raya ta. Jikan shi ya taso zai raya addinin shi, aka hana shi. Amma Annabi bai ce abi ai ta kashe su ba. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya rinka mishi nasiha yana cewa fasfah safhal jamil, kai haƙuri kyakkyawan haƙuri, wa a'rid anil mushrikin wa a'rid anil jahilin. Sai da yanayi ya kai tukuna Allah ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka matasan Najeriya, musamman musulmi, ku zama good ambassadors of our religion and our faith and our belief. Ku zama wakilai na gari game da addininmu da aƙidarmu a duk inda kuke. Babu shakka duk wanda ya dube ku a yanzu, to babu shakka zai alfahari da musulunci, kuma zai alfahari da kanshi, kuma zai alfahari da ku. Me yasa? Saboda ya san cewa Islam has every future, because among you za a samu shugabanni, za a samu academicians, 'yan kasuwa, kowane ɓangare na rayuwa. Me yasa za a sa rai haka? Shine saboda kuna ilimi. Mutanen da ba sa ilimi ba a sa ran za su yi komai jama'a. Na san lokacin da muke yara muna son zuwa makaranta, wasu ba sa son zuwa makaranta. Wata rana sai wani an kaɗa mu za mu tafi makaranta, sai shi ya ce ba zai je ba. Aka yi juyin duniya ya ƙi. Sai wani ɗan dako a lokacin, har yanzu da nake magana yana da rai, shi ɗan dakon, sai ya dafa kan wannan da ya ƙi zuwa makaranta, sai ya ce wa uwar wannan yaro, ya ce kin ga wannan? Eh, shine namu. Sai ta ce wannan da baya son zuwa makaranta? Ya ce ai shine namu, amma waɗannan wata ran sai sun ɗora mana dako a kan nan namu. Wallahi ranar da zan tashi daga gidanmu in dawo gidana, shi ɗin nan ne na ɗauko, ya ringa ɗauko katifu da gadaje. Sai na tuno wannan episode ɗin, Wancan incidents shi ya faɗa da kanshi, kuma sai gashi ta faru. Kuma the same wannan da ya ƙi zuwa makarantar nan yanzu, saboda juyin zamani ma ya zama worst than yadda shi wannan ɗin yake. Saboda haka duk mutanen da kaga suna ilimi, to ana sa ran za su zama mutanen kirki, za su zama masu albarka. Haka ina roƙon Allah don girman Alƙur'ani, Allah ya ƙara muku albarka, Allah ya ƙara muku albarka, Allah ya ƙara muku albarka. Ina roƙon Allah don girman shi da sunayen shi da kyawawan sifofin shi maɗaukaka, Allah maɗaukakin sarki ya ɗaukake ku ya kuma tsare ku da ɗaukaka da ainihin tsarewa ta addinin Musulunci.